Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Lesbian Ce, kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. After 3 months, su Fina yanzu hankalinsu gaba ɗaya yana kan karatunsu ne saboda yanzu zangon ƙarshe suka shiga. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Yusuf and Kausar. Su Fina duk sun san da haka yanzu, tunda Yusuf ɗin har zuwa yayi Abuja. Ɓangaren Yazid ma dai har ya gaji da surutu kan me yasa Yusuf ya zubar da girman shi. Shi ma Yusuf ɗin ya gaji da surutu kan me yasa Yazid yake soyayya da babban mace, saboda Mufida budurwar Yazid shekara ɗaya kacal Yazid ɗin ya bata. Sai Yazid ya ce ra'ayin shi kenan, a haka Yusuf shi ma ya fake da cewa ni ma ra'ayina ƙaramar mace. Mufida da Yazid soyayya suke sosai, kullum sai ta mishi ƙorafi akan ya kai ta ta gaida Mami, sai ya ce to. Cikin zuciyarshi tsoro yake ya kai ta Mami ta ce bata yi ba, ko kuma a ce ya aure ta yanzu. Shi kuma ya ce sai ya ƙarasa shekara 30 zai yi aure. Mom and Daddy suna yawan ziyartar Fina. Mom janta take a jikinta sosai, kowane irin shawara da ita take yi. Hakan kuma ba ƙaramin faranta ma Fina rai yake ba. Matsalar ta da ita bata son kowace irin mace bace mai ƙarfin sha'awa. Bata kallon kowane irin fim yanzu, bare karance-karancen abin da zai jawo mata sha'awa. Still takan ci time to time. Shawarar Mom ta ɗauka na yawaita azumi da yawan karanta Alƙur'ani. Ɓangaren Kausar ma hakan take, duk da bata kai yawan sha'awan na Fina yake yi ba. Amma dukkansu yanzu azumin Alhamis da Litinin baya wuce su, kuma suna ƙara neman gafarar Allah akan kuskuren da suka aikata a baya. Yanzu gaba ɗaya ba su mu'amala da Khadija. Dama su ɗin ba masu kula ƙawaye ba ne a school ɗin, sai dai ƙawayen su rinƙa shige musu. Ɓangaren Islam ma suna cigaba da zuwa wajen malamin da suka ɗauka yana koyar da su, kuma alhamdulillah suna ƙoƙari ba laifi. Yaya Nazir ya cigaba da aikin shi a wani barrack da ke wajen gidan gwamna a nan KD. Har yanzu tun lokacin da ya kawo Lima school bai ƙara zuwa musu ba. Ga soyayyarta da ke ƙara dasar mishi a zuciya. Yana son ya amshi lambanta, yana tsoron kada ta ƙi amincewa da batun, shi yasa ya ɗan bari zuwa wani lokaci. Ita ma dai Lima a nata ɓangaren tun lokacin da ya gaya mata take jin ta amince da soyayyar shi, amma a ƙasan zuciyarta kunya take ji, ta yaya ga abin da suka aikata da Fina sister ɗin shi kuma yanzu ta aure shi. Da kunya in ji ta bakinta, shi yasa bata wani maida abin serious ba. But a duk lokacin da ta kwanta sai ta yi tunanin shi. Har Fina ta sha tambayar ta akan me ke damunta, sai ta ce ba komai. Mami ma ta zo mata har take sanar da ita cewa kakarta mahaifiyar Abba ta dawo gidansu da zama. Dama can dai an yi an yi ta dawo ta ƙi, sai da ta gama ɗan kanta. Haka dai suka ci gaba da tafiya akan karatunsu. Zaune suke su uku a babban bedroom ɗinsu suna fira suna dariya akan abin da suka ga Khadi da wata ƙawarta sun yi ɗazu. Dariya suka sosai don Lima har da ƴar ƙwallarta. Kausar ce ta ce, "Kai Halumsi, idan kika samu abin dariya baki da kyau." Halima ta ce, "Hmm. Ke dai kawai ki ce dan kin ga da ƙawarki muke shine kike so ki shigan mata. Wallahi abin dariya, wai fa ɗan mu ji haushi ne ta yi hakan ko?" Fina ta ce, "Lallai ta sha wuya, gashi ba mu ji haushin ba, sai ma dariya da abin ya ba mu." Kausar ta ce, "Yanzu ba wannan ba, gift ɗin da Yaya Nazir ya baku nake son gani yau." Dum gaban Lima ya faɗi, ta kuma rasa dalilin hakan. Fina ce ta ce, "Kai, yau idan baka nuna mawa Kausar wannan gift ba ka shiga uku da saka ido da naci." Dariya Kausar ta ce, "Na ji dai, ɗauko mu gani. Ke ma Lima tashi ki ɗauko mu ga naki." Kusan a tare kowacce ta ɗauko box ɗinta. Ajiyewa suka yi, Fina ta ce, "Lima, buɗe naki mu ga." "No bestie, fara naki, buɗe naki mu gani." Buɗewa Fina ta yi ta shiga ciro abubuwan ciki. Wani box ɗin ne again cikin na hannunta. Shi ta ƙara buɗewa, kayan makeup ne a ciki irin su foundation, eyeliner, eyeshadow, blush etc. Sai wani abu wanda zanen shi zanen heart ne, shi ma buɗe shi ta yi, cikinsa eyewear ne da best perfume ɗinta. Wani box ɗan ƙarami ta ƙara buɗewa, necklace ce a ciki, ‘yar siririya ta zinari da earrings ɗinta. "Wow!" suka faɗa a tare yayin da suka ƙara buɗe ƙaramin ɗayan box ɗin. Ring ne a ciki na diamond. "Oh my God!" Kausar ta faɗa da ƙarfi yayin da ta ɗau ring ɗin tana juyawa. Wata ‘yar takarda Fina ta jawo a ciki, rubutu ne mai kyau a ciki kamar haka: There is no better friend than a sister and no better sister than you. Really miss you, my sister. Murmushi ta yadda ta gama karantawa ta ce, Allah sarki yaya Nazir yana so na da yawa, ni ma na yi missing ɗinka, but tun da ka dawo yanzu komai ya yi daidai. Kausar, ki ɗau abin da kike so a ciki. Ring ɗin Kausar ta ɗauka ta ce, wannan shine soyayyar da kike mun, thanks so much, my Fina. Lima ce ta ce, saura ki je ki saka ma Yusuf. Dariya suka yi gaba ɗaya. Kausar ta ce, ai wannan nawa ne yanzu dai, buɗe naki, na zaɓar ma sweetheart ɗina a ciki. Buɗewa Lima ta yi, kusan duk abin da ke cikin na Fina shine a cikin nata. Turare ne kawai ya bambanta nata. Princess sunan shi, hakan nan ta ji son turaren don ita shi ta ɗauka. Zobe ne kawai babu a ciki. Ɗauko wata farar takarda ta yi da sauri da sauri ta fake idon su Fina, ta ɗau takardar ta yi toilet. Tana shiga ta fara buɗe takardar, tana yi tana shinshinawa, don ƙamshin da ke cikin envelope ɗin ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Buɗewa ta yi ta fara karantawa a hankali. It feels amazing to be in love with a girl who is beautiful both inside and out. You are the girl from my dreams who I thought never existed. I love you, baby. Lumshe ido ta yi tana ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya ta ji wani irin son Nazir ya ƙara dirar mata a zuciya. I love you too, ta faɗa a ƙasan zuciyarta. Lima, ki fito mu ga me kika ɓoye ne. Ta jiyo muryar Kausar, da sauri ta ɓoye paper ɗin ta fita. Me kuwa nake ɓoyewa? Sai na ga kamar kin shiga da wani abu mai ƙamshi. Kai Kausar, baki yi ba, haka kawai sai na shiga toilet da abu? Ƙyale ta bestie, kin san halinta. Kiran Yusuf da ya shigo wayar ta ne ya hana ta ƙara magana. Tashi ta yi ta koka can ƙarshen gado tana waya. Yazid ne da Dr. Khalid zaune a gidan su Yusuf suna fira. Yusuf ya ce, Dr. Khalid, don Allah ka yi ma Yazid magana da wata harkar ƙatuwar yarinyar nan, ina ga kar ya ji maganarka. Wani mugun kallo Yazid ya wurga ma Yusuf ya yi ƙwafa. Kallon shi Dr. Khalid ya yi da murmushi ya ce, Dr. Yazid, ka ji abin da Yusuf ya ce. Kai don Allah rabu da shi, ba gara ni babbar mace nake bi ba? Shi fa da yake maƙale ma yarinya ƙarama duk ta bi ta raina shi. Idan yana waya ba ga yanda yake yi ba, kamar ya yi mata sujjada yake ji. Ni kuwa ka ga tawa da hankalinta, ba ta wahalar da ni kuma ba ta min rashin kunya. Katse shi Yusuf ya yi, ka ga kai da kanka ka ce babbar mace kake soyayya da ita, ta yaya za ta maka rashin kunya? Ta ga ɗan samari kyakkyawa son kowa. Ai ko ƙanwata ce zan so na ga ta bi ka sau da ƙafa domin ka aure ta mu rage iri. Don wallahi wannan ƙatuwar yarinya idan aka mata aure an rabu da iri. Furzar da iskan bakin shi Yazid ya yi ya kalli Yusuf, wato don na zo gidanku shine kake gaya min magana. Wani abu da ba ka sani ba, yau ɗin nan zan kai ta wajen Mami. Idan aka saka aurena da ita ka je ka raba, shine zan san baka son abin da nake so. Daga haka ya yi hanyar fita. Dr. Khalid na kiran shi bai bi ta kan shi ba ya bar gidan su Yusuf. Dr. Khalid kallon Yusuf ya ce, wai ya yarinyar ya take ne? Wallahi Doctor, yarinyar ba ta da wani hankali. Ai mun je da shi sau ɗaya, baka ga yadda take abu ba kamar irin karuwai ɗin nan. Da gani ma bleaching take, ga wani gashin doki da ta kawo ta danƙara kamar ifiritu. Dariya Dr. Khalid ya yi, to shine menene ya burge shi da ita? Kawai ƙasan ra'ayin shi ya auri mace mai yawan shekaru. Har ofis ta kawo mai tallan kanta ranar ina wajen shi. 28 years fa ya ce yarinyar ta ce mai, wa ya sani ma ko ta fi haka. Shekara ɗaya kawai ya bata. Wani lokacin Yazid kamar mai aljanu haka yake, amma a ce duk matan da ke kawo kansu gare shi ya rasa wacce zai zaɓa sai wannan, jifa pic ɗinta. Dariya Dr. Khalid ya sheƙe da shi har da riƙe ciki. Gaskiya ya kamata mu taya Yazid da addu'a. Yusuf, rabu da shi. Doctor yana kai ta gidansu na san za a koro shi, musamman wannan kakar tasu da ta zo, na san ba za ta yarda ba. Allah ya sa hakan, don ni ina mai kwaɗayin Fina ɗin nan. Ba ƙaramin dacewa suka yi ba. Ai kuwa Doctor, ita ma yarinyar miskila ce irin shi. Bari na tafi Yusuf, Minal na can na jira na. Mu je na taka maka angon Minal. Yazid na fita ya kira Mufida a waya ya ce ta shirya, ya kusa zuwa. A shirye take ta bashi amsa. Yana ƙarasawa ya kira ta, ta fito gaban motar ta buɗe ta shiga tana karairaya. Ko dai karairaya da fari da idon Mufida su suka ruɗe Yazid o, don ko ni da na ga shigar da ta yi sai da na yi tunanin ko irin Christian ɗin nan ce. Honey, ka faɗa ma Mami zan zo kuwa? Na faɗa mata tun jiya ma kuwa. Yusuf fa? Yatsina fuska yayi ya ce, menene haɗin ki da shi? Oh, ba komai, na ga abokinka ne. Kin cika surutu, I'm sorry, honey. Hannu ta kai gaban rigar shi, yayi shiru ya buge mata hannu. Me haka? Ya faɗa a fuska a ɗaure.
Honey, kalli fa kamar abu ya zuba maka. Goge maka nake so zan yi. Cikin muryar yanga ta yi maganar, sai duk jikin Yazid ya yi sanyi. Ki bar shi kawai, ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. Ai na bari Honey, kada ka ga kamar na yi rashin kunya. Ya ce lokacin da yake ƙoƙarin yin parking a harabar gidansu. Fitowa ya tsaya yana jiran fitowarta. Juyawa ya yi ya ga bata fito ba. Me kike jira ne? Honey, na zata kai ne zaka buɗe min. Kallonta ya tsaya ya ce kamar wata yarinya, come on, fito mu shigo. Ai dama na sani ni kaɗai nake son ka, gaba ɗaya baka nuna min so. Juyawa ya shiga ciki ya bar ta a nan. Kwafa ta yi ta fito don ta san ko za ta mutu ba zai buɗe mata ba. Cikin ranta ta ce, da na aure ka nima zan watsar da kai, ba wai kana alfahari da kyau da kuɗi ba. Kusan a tare suka shigo falon. Baƙowa ya nuna mata kujera ta zauna, ya shigo ciki. Food ɗin da aka ajiye a kan tebur ta ɗau apple tana ci. Wa ya ga Hanadi an je gaida surukai ba ko kunya. Fitowa ya yi yana kallon ta ya kau da kai ya ce, yanzu Mommy za ta fito. Honey, sister ɗinka fa? Tana Abuja. Ok, za ki iya aje abin hannunki kuwa? Ba komai ai Honey, gidanku gidanmu ne. Inna ce ta fito tana oyoyo, kishiyata ina kike yau? Ko ruwan gidanmu baki shan shi. Turus ta tsaya ganin Mufida da shiga irin ta 'yan bariki. Kallonta Mufida ta yi ta ce, kaka ina wuni? Daga zaunen da take. Shiru Inna ta yi ta kalli Yazid ta harare shi ta yi ciki. Mufida bata damu da ƙin amsa gaisuwan Inna ba. Ta ci gaba da cin apple ɗinta. Shashin Abba Inna ta nufa sanin cewa Mami na can. Fatima, Fatima, ki taso ki ga kafurar macen da Yazidu ya kawo miki wai suruka. Mami ta ɗago kai ta ce, Mama lafiya? Taso ki je ki ga kafurar da ɗanki ya kwaso na ce. Tashi Mami ta yi ta bi bayan Inna suka sauko ƙasa. Daidai Mufida na yanka lemu. Kin ganta nan, shaiɗanin ɗanki mai baƙar zuciya shine ya kawo ta. Kallonta kawai Mami ke yi sai da Yazid ya yi mata alama da ta ajiye lemun tukun ta ajiye. Mami ina wuni, ya gida? Lafiya, Mami ta ce ta kau da kai. Inna ta kalli Yazid ta ce, Yazidu ka yi asara, wannan ita ce matar da za ka aura? Kusan sa'ar uwarka? Shege, ashe duk faɗin ranka baka san menene ya dace da rayuwarka ba. Ka je ka samo mai jini a jiki irin su Halimatu shine ka kawo wannan ƙatuwar? To wallahi ka rabu da ita ko na kira Amadi na ce ka kawo kafura ita ce matarka. Tunda ta fara magana Mufida ta Yazid ke kallonta. A tare Mufida ta kwashe da dariya, Yazid kuma ya je ƙara min tsaki. Kin ma ubanki dariya, Inna ta faɗa tana nuna Mufida, shegiya mai siffar 'yan huta. Kai kuma kama uwarka tsaki, banza tsaka kawai. Daga haka ta bar wajen tana ka ƙara kawo ta nan gidan ka gani sharri zan ma wajen Amadi. Tashi Mami ta yi ita ma ranta a ɓace ta ce, idan ka maida ta ka zo ka same ni. Bata jira amsar shi ba ta yi sallama. Taso mu je, Yazid ya faɗa cikin muryar jin haushi. Tashi ta yi cikin ranta tana sun raba ni da shi ban samu abin da nake so ba, wayyo ni Mufida na san bani da wata mafita kuma. Kwafa ta yi tunowa da wani abu da ta yi a ranta. A fili cewa ta yi, Honey kada ka damu, ban ji haushi ba, ka san ana samun tsofaffi haka. Kallon ta Yazid ya yi ya ce, na san ba za ki ji haushi ba dama, amma dole mu rabu don wallahi tsohuwar nan ta fi yadda kike tunani, yanzun nan sai ta haɗa ni da Abbana. Mu rabu fa ka ce? Eh mana, haɗiye miyau ta yi da ƙyar. A ranta ta ce, wallahi yanzu zan nuna maka ba za ka iya rabuwa da ni ba. Ihu ta ƙwara da ƙarfi, wayyo Honey na taka abu ƙafana. Juyowa Yazid ya yi ya ƙarasa wajenta, muga ƙafan, zan iya nuna maka ba. Ɗaukan ta Yazid ya yi cak ya yi hanyar part ɗin shi da ita. Murmushin nasara Mufida ta yi tana.
Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna
Ma lesbian ce? Kashi na 19.